Zaurawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni wannan haɗuwar na ji daɗin ta gaskiya har a ƙarƙashin zuciyata.
Na'am.
Duka mun gaisa kowa da kowa. Kuma wannan saƙo ne wanda muka haɗu nan, dalilin wannan haɗuwa saƙo ne muke so mu isar. Bari da gilashi don ku ga mu.
Kar a karkata hula dai.
Na'am.
Kar a karkata hula, kar a karkata.
Dalilin wannan haɗuwar da haka sai mu sassaurara mu samu mu iza shi da saura waɗanda ƴan uwanmu don su jiya. Saboda wannan dalilin haɗuwar tun dan ne zumunci ne abu na farko kenan. Abu na farko zumunci ne, mu sada zumunci da junanmu, mu ƙara haɗin kanmu, sannan kuma mu yi ƙoƙarin mu haska ma wasu don su ga irin abubuwan da kake. Dan duniya ga duka abin da kake dole akwai wani yana kwaikwayo da kai. To kenan kai abin kirki yadda zai kwaikwayo da kai.
Haka ne.
Barakallahu fiik. Sannan kuma dalilin wannan haɗuwar, makasudin ta cikakken haɗuwar wannan, ana so a yi shawara ne a tattauna game da misali yanzu ga sallah ta zo. Mu muna kishin ƴan uwanmu, ba ma so mu ga ana walakantar da mutanenmu, magana ta domin Allah, sai dai in dole ta kama. Kenan wannan shawara ce ba umarni ba ga ƴan uwanmu su saurara su jiya, musamman waɗanda suna a cikin TikTok suna gani, waɗanda ba su samu damar halartar wannan taron ba. Kenan idan sallah ta zo, dan Allah, idan baka da, wa alaikum salam wa rahmatullah, idan baka da tayin inda zaka je nan ba ko kuma wani wuri, dan Allah mu kiyaye, mu kama mutuncin kanmu, mu raba kanmu da zuwa inda Larabawan nan suke. Ana kama ƴan uwanmu. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ana kama ƴan uwanmu, wasu a riƙe su, a bibbige su, a ji musu, wani a riƙe shi ya kwana kaza, abinci babu, abin sha babu, takan yiwa kuma sai a amshi kuɗi gare ka, sannan a fiddo ka, kuma ba laifi ne ka yi ba. Kenan ya kamata a ce mu da kanmu mu yi ma kanmu nasiha, mu san me ya kamata mu yi. Idan ma ba za ka je wani wurin da za ka ɗan kasada ba tare da abokanka, ko kuma ka yi zaman ka gida kai ɗai ba sai ka fita wani wuri ba, ko kuma nan gashi lalle ganga su Baba Ambuka, Alshabab da sauransu, ko ban kira sunansu ba, suna da wurin da za su yi wasa. Bancin su ma akwai wasu su ma inda za su zo su ɗan haɗe lega, a zamna a ɗan yi raha a yi wasa. Kenan ku samu wurin ku, ku je, ya fi muku da a ce ku tashi ku je wata duniya, ku je Madina ana koran ku ana bugun mu. Gaskiya bai dace ba abin. Kenan ya kamata a ce mu san abin da ya kamata mu yi. In sallah ta zo tabbas muna so mu ɗan yi raha, mu ɗan ɗebe kewa. Kenan idan za mu tafiya mu san inda ya kamata mu je. Wannan ni shi ne.
Ba shi hannu, ba shi hannu.
Sannan abu na gaba. Abu na gaba da Allah ɗan uwa. Mu duka nafsan lon ɗina, wani ɗan minin wari, amma duka ɗaya muke. Kun gane, duka ɗaya muke. Bai kamata a ce
Wancan mai gilas ɗin baturen ka ne.
Al'umma, ya kamata a ce mu haɗa kanmu dan Allah. Idan wani ɗayan mu yayi ba daidai ba, in ba za mu yi mai uzuri ba, ba sai mun zo. For example, Ismail Ango ga shi, ina da lambar wayar shi. In ban da ba, wanga ina da lambar shi, zai iya cewa ba ni lamba wannan, kamar yadda shugaba Abakali ya yi magana, ko wani ne magana a kan irin wannan magana. Za ka iya ka nemi lamba, ka ce a baka kai magana da wani, sai kai mai magana, kai wani kayi kaza bai kamata ba, amma a ce muna ɗan uwan juna, mu tashi idan ɗayan mu yayi ba daidai ba. Ba magana ina so in kare kaina ko kuma da irin hakan ta faru da ni da sauransu ba. La, baya da wani fa'ida ne mu zo muna cin mutuncin junanmu a social media. Idan wani yayi ba daidai ba, alo wani kai kaza da kai bai mini ba, zai fi jin daɗin abin da kai. Amma sai in ga ka rena ni ne ma ka zo a duniya ka ce ka nuna min ban yi kaza ba. Kaga sai in ta samun rabuwar kai da rashin fahimtar juna. Ina muku kowa fata alheri.
Ba shi hannu, ba shi hannu.
Zan yi suna ne ta ina.
Sai da gwanda shi da kai ka amsa ka koma babu wani ka zo.
Magana biyu, zan ba shi magana biyu. Ka yarda ka san yaro na ko ka san shugaban matasa, shugaban zaurawa?
Ƙarin zama.
Shugaban zaurawa.